Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 7. Littafin da marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bari in duba in gani, idan baya nan sai mu tafi. Fadila ta faɗa bayan sun gama class ɗinsu na ranar suna shirin tafiya gida. Romilda ta ja tsaki kafin ta ce, "Dole ne sai kin duba? Kawai ki taho mu tafi, me amfanin zuwan ki kullum yana ɓata miki lokaci. Ina ga ya fi da a ce ban je ba gaba ɗaya, zan miki test in zan tsaya ɗin." Lokacin da ta murda ƙofar library ɗin ta shiga, yana zaune daga wani sabon tebur dogo mai faɗi. A kansa tarin wasu ledoji ne kamar na siyayya, shi ma ya ɗago da kansa jin an buɗe ƙofa. Yana sanye cikin wata doguwar jacket light brown da gashinsa cikin wani style kamar an barbaza shi wajen goshinsa. Ƙarya za ta yi wa kanta in ta ce bai yi mata kyau ba. Ya gifta idonsa hankali kafin ya ce, "Kin kyauta yau da baki makara ba." Ya salam, ta ji kamar ya raɗa mata maganar ne a cikin kunnenta saboda yadda murya ta fito cike da sangarta. Ba ni da lokacin ɓatawa yau, idan har ka san za ka sake cewa sai gobe ne, ka faɗa min tun yanzu in juya. Kamar bai ji ta ba sai ya turo leda ɗaya gaban teburin. "Ki zo ki duba, ina ga kamar na siyo komai daidai, in kuma akwai abin da bai yi ba gobe sai a sake siyowa." Bayan da ta iya haka ta karaso ciki, zuciyarta cike da mamakin me ya siyo. Ledar farko da ta fara budewa kayan fenti ne na kaloli da kuma brushes ɗin shafawarsu. Na biyu kuma tarin tarkace ne fal da suka tabbatar mata da abin da kwakwalwarta ke tunani. Abubuwan da take so ne gaba ɗaya a cikin ledar, ma'ana duk abubuwan da suka shafi abubuwan da ta fi so a rayuwarta wadda ta rubuta masa jiya. Ta shiga fiddo da su ɗaya bayan ɗaya, zuciyarta na juya cike da mamaki, har zuwa kan wata haɗaɗɗiyar MP3 da ke ɗauke da complete karatun Ƙur'ani. Ta tuna cewar ta rubuta har da sauraron Alƙur'ani, don hakan ma ya daɗa ƙona ransa, sai gashi da hannunsa ya ji ya siyo ya kawo mata. Ta kasa ɗaure mamakinta, don haka sai ta ɗago ta kalle shi, ya sake lumshe idonsa kaɗan sannan ya gyaɗa mata kai. "Yau za mu fara maths ta hanyar da kwakwalwarki za ta karɓe shi." Ya lura bakinta ya kulle gaba ɗaya, ta rasa me za ta ce masa kuma abin da ya kamata ta ce ɗin. A daidai wannan lokacin ne kuma wayarsa ta yi ƙara. Ganin lambar da ke kira ya sa ya miƙe da sauri ya nufi can ɗaya ɓarin library ɗin, wajen da dogayen duroyin littattafai ke jere. "Barka da aiki yallaɓai," ya faɗa muryarsa cike da girmamawa. Daga ɗaya ɓangaren wayar aka amsa, "Barka da Adam, komai lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, komai yana tafiya daidai. Babu wani suspect?" Ya ce, "Babu ranka ya daɗe, daga malaman har ɗaliban babu mai zargin wani abu har yanzu." Da alamun gamsuwa a muryarsa ya sake tambaya, "Ka kusa gamawa?" Duk da ya amince da ni a yanzu wasu abubuwa baya sakin jiki akan sosai, amma dai yanzu ma akwai evidence da yawa. Ya ce, "Hakan ya yi kyau, kuma babu wata matsala da ta ƙaru?" Wannan maganar ta sa ya juya hankali ya kalli Fadila da ke tsaye tana juya kayayyakin nan har yanzu. Bayan ta kawai yake iya gani daga nan, amma zuciyarsa na iya karanto labarin da ke kan fuskarta, musamman daga cikin waɗannan idanun nata. Sai girgiza kansa kawai, ita ɗin kamar nauyinsa ce a yanzu, ba zai taɓa sanya ta cikin lissafinsa ba. A hankali muryarsa mai taushi ya ce, "Babu wata matsala ranka ya daɗe, kuma ina ƙoƙarin kare duk wata hanya da za ta fito da cewar ni lauya ne."
Mu fara, muryarsa ta tambaya bayan ya dawo daga wayar da ya amsa. Ta juyo da idonta ta kalle shi, me yasa ne wai yau ya yi kyau a idanunta? Har yanzu bakinta ya kulle, ta rasa me za ta ce, don haka sai ta ɗaga kanta kawai sanda ya ja kujerarsa ya zauna. Tana shirin zama gaban a ta gabanta ya tsaida ita ta hanyar ɗago mata zara-zaran yatsunsa hannunsa. Wane irin lens kike amfani da shi a glass ɗinki? Aspheric, ta ba shi amsa. Yake da kansa hankali yana nuna rubutun a juye ne. Ya ce yana nuna rubutun a juye ne? Kamar yaya? Ta tambaye shi. Ina nufin idan na yi rubutu a nan za ki gan shi a daidai daga nan. Ta gane me yake nufi amma ba ta da niyyar magana, saboda haka ya nuna mata kujerar da ke gefe da ɗan allonsa wanda dama kamar ya tanade ta ne saboda ita. Bayan ɗan gajeren tunani ta ga cewa ba ta da zaɓi, saboda haka ta saki kujerar ta zagayo a hankali ta zauna a gefensa. Sassanyen kamshin turarensa kuwa ya nemi ƙofofin hancin ta yi masauki, sai ta rantsa idonta kaɗan jin ƙamshin da ƙwaƙwalwarta ta yi wa tambari da nasa. Ta jawo ledar farko mai ɗauke da kalolin zane, shi kam ya jawo ya ɓare ledar su daga cikin ledojinsu, sannan ya ɗauko wata farar cardboard paper a gefe. Abu na farko da kika fara rubutawa jiya shine kina son zane, don haka da shi za mu fara. Yanzu da take kusa da shi sai ta ji kamar ya lalubi kunnenta ne ya raɗa mata maganar, saboda haka sai ta karkatar da kanta kaɗan. Ya buɗe robobin kaloli guda 12 daga 0 zuwa 9, kowace namba zan zana ta da kala daban. Sai ki riƙe kalolinsu yadda idan muka fara amsa tambayoyin kwakwalwarki za ta karɓi kowace namba da irin kalarta. Za a samu sauƙin hargitsewarki wajen gane lambobi. Bata ce komai bai ci gaba ya zana 0 green, blue kuma 2, orange 3, yellow 4, red kuma 5. Ka ɗaga muryarka, bana ji sosai, ta katse shi. Ya juyo hankali ya kalle ta ya ce, "I'm sorry, haka murya ta yake. Ina damun ki ne?" Kamar yaya yana damunta? Yana tunanin muryarsa tana da wani tasiri a kanta ne. Ta girgiza kanta da sauri. Ta yaya za ka dame ni? Ka ci gaba kawai, ina jin ka. Bayan ya juya ta sa yatsanta ɗaya ta ƙasan gilas ɗinta ta duba kwarmin idonta da tunanin ko kwantsa ya gani a ciki, don ta lura duk sanda zai kalle ta cikin idonta sosai yake kalla kamar mai lalubo wani abun nasa da ya taɓa rasawa. Da wata tambaya guda ɗaya a topic na farko, wato Pythagoras, suka fara. Kamar wasa kowane abu na majigi, sai ga sha hankali Fadila ta fara gane abin da yake yi saboda yadda yake bin kowane step na lissafin daki-daki cikin rubutunsa mai tsananin kyau da kuma yadda raunaniyar muryarsa ma ke bayanin kamar ana zirara ruwa a cikin roba a hankali. Sannan daɗin daɗawa da taimakon yadda kowace namba ke fitowa cikin nau'in kalar ta daban. Sanda suka gama tambaya ta farko sai ya yi kama da draft ɗin zane ta dinga gani a idanunta wanda za ta ja kowace kala zuwa 'yar uwarta har su haɗu su fitar da wani hoton. Littafin da ake yin sa aji tana ganin sa kamar wani tashin duniya, sai ya zama kamar ɗan uwan zanenta a yanzu, har ta ji ta kago ta tafi wata tambayar don ta samu ta sake fitar da wani abin. Wasu wasa cikin awa guda kawai sai ta suka amsa tambayoyi huɗu wadda babu wanda bata fahimta ba cikinsu. Allah ya sani ƙwarai ta jinjina masa yadda ya iya mata bayani cikin nutsuwa. Sai yanzu ta fahimci zancensa da ya ce za su iya gama gaba ɗaya topics ɗin cikin lokaci. A wannan daren bayan ta gama dukkanin harkokinta na ranar, ta yi sallah, sannan ta yi wanka, ta saka wata 'yar ƙaramar riga armless iya gwiwa, sannan ta ɗago cardboard paper ɗin da ta amsa question guda ɗaya da ya ce in ta koma gida ta yi.
Rana ta farko a rayuwarta da ta amsa lissafin maths kuma ta yi daidai, don ya rubuta mata final amsa a bayan fefar. Ya ce in har ta yi daidai, amsar da za ta samu kenan. Kuma bayan ta dawo gidan ta kasa ko cin abinci sai da ta zauna ta yi. Haka ta yi ta zagaye gidan da murna riƙe da fefar, su mami ma na taya ta. Ta rufe idonta hankali sanda fuskarsa ta ranar ta haska a cikinsu. Tana son kalar brown sosai, wataƙila shi ya sa shigarsa da yau ta yi mata kyan da har ta kasa manta ta. Ta hango yadda gashin idonsa ke kwantawa a kan na kasansa duk sanda yake rubutu, sai ka ga kamar ya rufe ido ne gaba ɗaya. Me ya same ta ne wai? Ya kamata ta yi wa kanta faɗa. Adam ɗin da ta tsana kamar me shine tun ba je ko ina ba take ɓata lokacinta wajen tunaninsa, don kawai ya koya mata maths ta gane wannan ai shirme ne. Ta ja tsaki hankali sannan ta ninke fefar da ta ajiye a kan bedside drawer, daidai sanda wayarta da ke gefe ta yaske alamun shigowar message. Tambaya aka yi mata, "Memory loss girl, kin kwanta?" Ta karanta saƙon da muryar Al'amin kamar yadda lambar ta nuna shi ya aiko. A cikin kwana 2 ta fara sabawa da Al'amin sosai ta hanyar chatting ɗin da ta koya da ta dalilinsa, don kullum zai aiko mata da text lokacin da za ta kwanta, wani lokacin ma har da safe kafin tafiyar ta makaranta. Sai dai bai ƙara zuwa ba don kullum yana gaya mata abubuwa sun masa yawa, don harkar setting ɗinsu a garin da komai na hannunsa ne. Da murmushi a fuskar ta hannayenta suka rubuta a'a. Wani saƙon ya shigo a take. "Thank you, ban tashe ki ba, kin yi da lafiya?" "Lafiya ƙalau, and you?" Dama baki tambaya ba don na sha wahala sosai yau, in na fara gaya miki za ki tausaya min. Ta saki wani murmushi sannan ta rubuta, "Me kai?" Ya tura saƙon da ya haddasa doguwar hira. Hakan da ya yi ne ya haddasa doguwar hira a tsakaninsu da ta shafe ta kuma take wanke tunanin Adam a kanta wannan hirar da suke yi. Adam ya rufe idonsa hankali yana hasko nata daga ciki, idanun da ke hana masa sukuni a kowace ɓullowar rana zuwa faɗuwarta, musamman a kowane dare lokacin da zai zo kwanciya. Ya lulluɓe jikinsa da bargo baki ɗaya kamar hakan ne zai hana shi tunanin idanun nata kafin bacci ya ɗauke shi. A baya inda zai karanta cewa wani abu zai zo ya dami kwakwalwarsa bayan burin da yake da shi, zai ƙaryata komai komai kuwa, domin haka ma idan kana mai magana ka zai dakatar da kai. Sai dai ganin gaibu baya hannun ɗan adam. A yanzu ya tabbata ko da wani zai kawo masa hanyar da zai cire tunaninta daga kansa ba zai taɓa karɓa ba, don wataƙila ya saba kuma yana jin daɗin hakan. A hankali tunaninsa ya gangara can baya zuwa wani lokaci can baya kaɗan. Ƙarfe 8:30 na safiyar ranar Talata, haɗaɗɗiyar motarsa ta yi fakin cikin jerin gwanon motocin da ke harabar ma'aikatar kotun. Ya ɗauki ragowar lemonsa da ke gefe yana ɗiga saboda raɓar sanyi, ya ƙarasa shanye shi sannan ya zare bakin gilashin da ke fuskar shi. Ƙwayar idonsa mai kyau ta haska a cikin ɗan ƙaramin madubin da ke gaban motar. Gashin kansa a kwance yake cikin sitayal mai kyau, yana ƙyalli sannan yana da saje amma ba mai yawa ba, mai laushi wanda ya bi ya kwanta kan fatarsa mai kama da launin chocolate mai haske. Yan kada ku manta rayuwarsa ta baya muka ɗan je mu duba. Ba wai fuskar tasa yake kallo ba, a tunani ne fala cikin kansa wanda zuciyarsa ke ɗebewa da tarawa a hankali. A jiya ya gama kes ɗin da yake aiki a kai kuma ya yi nasara. Yana fatan hakan ya bashi ikon samun hutun watanni 3 da yake nema wanda zai saita rayuwarsa da su.
Ya san abu ne mai wuya a yanzu da ba lokacin leave ɗinsa ba ya samu hakan, shi yasa ya dage iya ƙoƙarinsa ba dare ba rana yana haɗa evidence ɗin da suka ba shi damar cinye shari'ar da fatan a dubi nasararsa a ba shi wannan damar. Ya jawo 'yar ƙaramar briefcase ɗin shi da ke kan kujera mai saman banza, sannan ya fita daga motar a tsakanin ɗimbin motocin da ke tsaye a wajen, ya yi ta kurɗawa har zuwa cikin tamfatsetsiyar kotun. Ɗan ƙaramin su babban su kenan, muryar wani abokin aikinsa ta faɗa sanda ya nufi hanyar elevator ɗin da zai kai shi ofishinsa. Ka san jiya ban zauna ba, ashe an gama case ɗin nan kuma ka yi nasara. Gaskiya man, na taya ka murna, ka yi ƙoƙari sosai, well done, Steve. Ya kira shi da surname ɗin da suke kiransa a kotun. Thank you, Ryan, na gode sosai, ya amsa da muryarsa mai zurfi. Sanda ya buɗe elevator suka shiga baki ɗaya, sai dai kafin ƙofar ta kai ga rufewa wani lauya mai suna John ya shigo riƙe da fayil ɗinsa. Bai ko kalle su ba ya nemi waje ya tsaya. Lift ɗin ya shiga ɗagawa. Ka san me zan zo in karɓa a wajen ka? Don ina assisting wani case a low cost court shigen naka. Wa ya sani mu ma yi nasara mun bi irin hanyoyin da kai amfani da su saboda. Ryan ya ci gaba da magana lokacin da gravity na lift ɗin ke ɗaga su sama. Sai da hankalin Adam kwata-kwata baya jikinsa. Yana ga mutumin nan da ke gabansa hannayensa riƙe da files. Haka kurin jikin shi ya bashi wani abu don mutumin yana ɗaya daga cikin 'yan team ɗin da ake adawa da shi tun farkon fara aikinsa a wajen, wanda yanzu shekara guda kenan. Zarginsa ya ƙara tabbatuwa lokacin da John ɗin ya tsaya a hawan da ofis ɗin shugaban yake. Saboda haka ya sa wa zuciyarsa ta yarda cewa dole akwai wani abu da aka shirya masa yau wanda ke shirin faruwa, don ya fahimci cewa an daidaici lokacin zuwansa ne ma aka saka John ya zo riƙe da waɗannan files ɗin don a nuna masa daga ina ko ma me ake shirin ƙulla masa ya fito. Da ƙyar ya samu ya tserewa surutun Ryan ya ƙarasa cikin ofis ɗin nashi. Kasancewar jiya ya gama case ɗinsa sai ya zama ba abin da zai yi yau illa rubutun wasu dokoki da zai turawa wani ɗan kasuwa kan sha'anin da ya shafi kasuwanci. Wajen ƙarfe 10 ya jawo wayarsa ya danna kiran da kusan kullum yake saman call log na wayar shi. Kiran kuma da ya san ba zai taɓa amfanar da shi komai ba. Hello, barkanka dai, kana magana ne da gidan kula da tsofaffi da masu rauni na garin Leicester a ƙasar Ingila. Ya lumshe idonsa kaɗan jin wata sabuwar murya ba ta matar da ya saba ji an kira ba. A hankali ya amsa, barkanki da aiki, ina neman wata mata ne mai suna Margaret. An ce min tana tare da ku. Haka ne ƙwarai, Margaret tana tare da mu. Waye ka yi a wajenta, ɗan uwa ne? A'a, ya amsa abin da yake faɗa kullum sannan ya ci gaba da ƙarashin. Ina son yi mata wasu tambayoyi ne game da iyayena. Na fahimta, amma sai dai ka yi haƙuri, Margaret ta tsufa da yawa kuma tana da lalurar kunne, ba ta iya amfani da yawa. Sai dai ka zo da kanka in har kana son amsar tambayoyinka, za ta ji daɗin zuwanka. Duk ya kashe wayarsa sannan ya koma da baya ya kwanta a cikin kujerar. Kowace safiya da ke fitowa Margaret ƙara tsufa take, don haka dole ya yi ƙoƙarin samun lokacin da zai isa gare ta kafin ta mutu. Damar da yake da ita guda ɗaya tal ta tankwaɓe. Da ƙyar ya samu ya saita tunaninsa sannan ya koma kan aikinsa ya ci gaba da misalin ƙarfe 12 na wannan ranar kuma ya samu kiran da ya sa wa zuciyarsa tsammaninsa. Ya samu kiran da ya canja akalar rayuwarsa kamar yadda igiyar ruwa ke tambali da ƙaramin jirgi a tsakiyar teku. Na taya ka murnar samun nasara a kan case ɗinka, muryar shugaban nasu ta ambata lokacin da yake zaune a kujerar tsallakeken ofis bayan ya amsa kiransa.
Na gode sir, Adam ya faɗa a hankali kamar koyaushe. Sannan na ga proposal ɗinka cewa ka nemi hutu na wata 3 ko? Ya ce haka ne sir. Ina da wani abu mai mahimmanci ne da nake son yi a yanzu. Sai ya taɓa bakinsa kaɗan, amma ka san baka daɗe da karɓar hutu ba ko? Na sani, shi yasa na nema kan a matsayin alfarma. Shiru ya biyo baya kafin ya sake magana. Mu ajiye zancen hutunka a gefe Steve, akwai wani aikin da ya shigo yanzu kuma ba wanda ya dace da shi sai kai. Saboda haka wannan ba case ne da za ka yi don ra'ayinka ba, case ne da ya zama umarni ba ma daga ni ba daga can shugabanninmu gaba ɗaya kuma babu wanda ya isa ya canja shi. Adam bai koyi motsi ba balle ya yi magana har zuwa lokacin da hannun shugaban ya ɗauko wani fayil ɗin da ya gani ɗazu a hannun John. Sannan ya ne ya ji zuciyarsa ta yi wani irin motsin da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Case ne akan wani mutumi da ake zargi da kisan kai daga can garin Alaska. An neme shi an rasa, sai a yanzu ake tunanin ya gudo daga garin. Ya zo nan ya buɗe sabuwar rayuwa a matsayin malamin makaranta, saboda haka babu hanyar da za a tabbatar da hakan sai ta private investigation. Saboda haka za ka ɓadda kamanninka sannan ka je makarantar da yake a matsayin ɗalibi. Ka bi dukkan wasu hanyoyi da zai amince da kai a harkokinsa yadda za ka samu enough hujjoji da za mu iya tunkararsa, daga nan sai ka dawo kotu a yi handling case ɗin. Saurararsa kawai yake yi amma kwakwalwarsa ta gagara saita maganganun a kan layi ɗaya. Ya je wata makaranta a matsayin ɗalibi, ta yaya hakan zai yiwu? In ta yaya zai rage shekarun, inda shekarunsa zai rage to me yasa ma sai shi ɗin? Saboda kai ne ƙananan shekarunka duk cikin ma'aikatar nan kuma kai ne kaɗai baka taɓa magana da midiya ba, baka fara tun da ka fara aiki ba da daɗewa ba, babu wanda ya san ka sosai. Sannan akwai wanda zai kula da harkar kamanninka a gefe guda, shi zai saita ka akan duk abin da za ka bi ka koma irin yanayin ɗaliban makarantar. Bai yarda da zancen ko kaɗan ba don ya riga ya san suwaye suka yi masa wannan ƙullin aikin ɗanyen aiki, amma kamar yadda shugaban ya faɗa ne na farko ba yadda ya iya, dole ne ya amsa. Saboda haka ya gyaɗa kansa sannan ya ce, na fahimta kuma zan yi dukan ƙoƙari na ranka shi daɗe, babu matsala, a bani fayil ɗin da kuma sauran abubuwan da zan buƙata. Wataƙila ya fahimci cewa dauriya kawai ya yi ya faɗi hakan. Da maimakon ya amsa sai ya kira sunansa da wani irin amo mai jan hankali ya ce yasa ya amsa shi ma cikin malalaciyar muryarsa. Idan har kai nasara a wannan case ɗin na tabbatar maka ni da hannuna zan yi sanin cewa a baka leave na shekara guda. Sai ya dago da fuskarsa sosai ya kalle shi. Da gaske yake zai nema masa hutuwa na tsawon shekara guda? A hankali ya ji wani abu kamar sabon ƙarfi da kuma son case ɗin ya gifta a zuciyar shi. Ya ji cewa dama zai iya gama aikin a cikin 'yan kwanakin kawai. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba Steve. Mutumin da za ka yi bincike a kansa yana da tsananin ƙin wannan addinin na Musulunci. Saboda haka abin da za ka fara yi shine haɗa ƙungiyar da za ta dinga sukar wannan addinin. Ta nan zai fara lura da kai bayan ka shiga ƙungiyarsa ta ƙwallon ƙafa sannan. Adam bai san zancen da ya ci gaba da yi ba bayan ya faɗi cewa sai ya zama mai sukar Musulunci. Ubangiji ya sani shi ba musulmi ba ne, amma Musulunci bai taɓa damunsa ba, don ya san abubuwa da yawa. Da yawa game da addinin, kuma yana ji a jikinsa cewa ba zai so ya zama mai takurawa mabiyansa ba.
Sai dai mafitar da yake nemarwa kansa ta fi ƙarfin wannan lokacin, saboda haka daga wannan lokacin ya bi umarninsu, ya aske gemu da sajensa, ya barbaɗa gashinsa da kullun mota. Ya barbaza gashinsa da kullum yake a kwance, sannan ya shiga bin duk wata hanya da mutumin da aka ɗauko ke nuna masa yadda zai koma yaro matashi mai irin shekarun samarin makarantar. Daga wannan lokaci kuma ƙaddarar rayuwarsa ta haɗu ta kanannaɗe da ta Fadila. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.